Gwamnatin Nijar ta zaɓi Hausa a matsayin harshe na ƙasa. Gwamnatin mulkin soja ta Jamhuriyar Nijar ta bayyana Hausa a matsayin harshe na ƙasa, yayin da Faransanci da Ingilishi suka zama harsuna na aiki a hukumance. A cikin ƙudurin mai lamba 12 na kundin tsarin mulkin riƙon ƙwaryar ƙasar ta Nijar, an sanar da cewa Hausa zai kasance harshen da aka ɗauka a matsayin na ƙasa baki ɗaya, inda kuma Faransanci da kuma Ingilishi za su kasance harsunan aiki na gwamnati. Wannan mataki na musamman ya janyo tattaunawa mai zafi da kuma muhawara a shafukan sada zumunta. A cikin wannan sabuwar dokar an bayyana cewa harsunan da ake amfani da su a Nijar sun haɗa da Larabci, Buduma, Fulatanci, Gurmanci, Hausa, Kanuri, Tagdalci, Tamajaq, Tawassak, Tubanci da Zabarmanci. Sai dai a bisa ga yadda Hausa take yaɗuwa a faɗin ƙasar, wannan harshe ya samu matsayi na musamman na zama harshe na ƙasa, yayin da Faransanci da Ingilishi za su ci gaba da kasancewa harsunan da ake amfani da su a cikin hukumomi da mu'amalar gwamnati. DW Hausa ta rawaito cewa Bari Arzika, wani ɗan jarida da masanin kimiyyar harsuna, ya bayyana cewa Hausa ba wai harshe ne na ƙabilar Hausawa kawai ba, har ma sauran ƙabilu a Nijar suna amfani da shi. Ya ƙara da cewa wannan mataki na baiwa harsunan gida muhimmanci yana nufin inganta darajarsu, wanda zai taimaka wajen gina al'umma da kuma tabbatar da haɗin kai a tsakanin ƙabilu. Wannan mataki ya kawo tambaya mai muhimmanci ga wasu masu kallon sabuwar dokar, musamman yadda al'ummar da suka saba da amfani da harsunan waje za su ɗauki wannan mataki da zai inganta amfani da harsunan gida a mu'amala ta yau da kullum. A halin yanzu al'ummar Nijar suna ci gaba da tattaunawa game da wannan sauyi mai muhimmanci. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. Za mu so mu ji ra'ayinku dangane da wannan mataki da gwamnatin Nijar ɗin ta ɗauka.